Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allah sarki, cikin kuka da alhini wani dattijo ya faɗi abin da 'yan bindiga suka masu. Duk wani nau'i na azaba babu irin wanda ba mu gani ba. 'Yan bindiga sun amshi naira miliyan 50 kuma sun saɓa alƙawari sun kashe mutanen. Yanzu haka shi ba ma ya gani sosai a cewar tasa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani jawabin dattijo wanda ya cikin kuka da alhini, inda yake ba da labarin abin da 'yan bindiga suka yi masa a garin na Zamfara cikin ƙauyensu, inda ya bayyana mutanen da suka kama suka buƙaci kuɗin fansa har naira miliyan 50, inda ya bayyana cewa yana ɗaya daga cikin attajirai masu kuɗin garin, amma yau an wayi gari rigar arziki ma ba shi da ita, sai dai a bashi. Haka zalika ya yi noma ya ajiye buhun shinkafa sama da 80, amma haka 'yan bindigan nan suka saka wannan rumbun nasa wuta suka ƙone. Haka zalika cikin waɗanda 'yan bindigan suka kama har da 'ya'yansa biyar. Cikin kuka yake bayani a masallacin Sheikh Musa Lukuwa. Ku saurari bayanin nasa cikin kuka kafin rahoton namu na gaba, inda za ku ji addu'ar da Sheikh Musa Lukuwa ya yi ga Bello Turji da ma masu ɗaure masa gindi.
Yanzu kun ga limamin. Liman, kana ɗaya mun ɗan bayani kaɗan game da matsalar. Kun duk da gani bai yi sosai akan wagga matsalar ce, ba wani abu ba.
Masha Allah. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tabbas wanda imamu ya faɗi ya ma rage, don ana faɗi abin bai sauraruwa. Duk wani nau'i wanda ake wa bawa shi walakanta a dan gidan duniya mun gani shi daidai da shekarar mu 13 muna cikin wanga bala'i. Tabbas wallahi kasan mu muna ɗaya daga cikin mawadatan yankin mu, amma yanzu mun koma ba mu da komi sai Allah. Yan uwa musulmi, an faɗa mana duk duka bai wuce sati 2 ba, ƙarfe 2 na dare suka faɗa mana, sai dai ka je kawai ana ta ƙuna gidaje, in kan rugo da gudu ga masu kashi da bindiga. Ƙarshe suka tattara al'umma suka ɗauki mutum 53, kuma suka yaudari al'umma suka ce a biya su kuɗin fansa. Duk ƙoƙarin da aka yi an yi, kuma sun amshi miliyan 30, suka ce sai an ƙaro 20, aka ƙara 20, suka amshi miliyan 50. Ƙarshe suka sako mutum 18, 18 suka sako, sauran 35 sai suka umarci suka jera su tamkar dabbobi. Kai ka an shuƙa ka yanke ɗan uwanka, wannan shi an shuƙa shi yanke ɗan uwa ne, wannan shi an shuƙa shi yanke ɗan uwa ne, haka suka tafi. Sai ƙarshe mutum 4 Allah ya ba zaron taka ciki suka ce sai dai kiyama ta tsaya, in dai har sai mun yanke wani to kiyama ta tsaya yanzu. Suka ɗaga bindiga suka harbe waɗannan bayan Allah. Ina ɗaya daga cikin limamai na jihar Zamfara, ni Liman Muhammadu Sani na garin Banga. Bayan sai mu daga bala'i suka zo gidana, shinkafa buhu 86 na shan sherar da nake so in sai da in sai taki in sai maganin heshi. Yan uwa musulmi duka suka banka mashi wata suturan nan ma wallahi je aka ba mai ta sadaka muka samu. Shi ne muke da ya bace mu ga duk wanda na girma doka Allah gode ba, muna buƙatar abinci sadaka abinda duk ya sauka don Allah mu taimaka mana saboda girman Allah fi sabilillah.
Yanzu ku dubi nan Dange, an ce ta hanya kana ganin masu gudun hijira ga sunan da ɗiya da mata da yara suna yawa garin Dange. Abin ba wai wuri guda bane ba. Waɗanda shugabanni in ba ku iya mulkin ga ya kamata ku aje shi. To wai an in dai ya kasance haka, to wani a amfanin gwamnati in abu ya zama haka? Ina amfanin gwamnati? A zo a tadda gari gaba ɗai.
A kama mutane a yanka guda-guda, yanki mutum 35 cikin gari guda. Wanga bawan Allah ɗaya ne guda biyar duk an yanke. Kun san haka nan bara ya kai shekara sadda an ka je cikin garin abin nan Mada, an ka yanke limamin garin Mada, Mala Hassan. Mala Hassan cikin garin Mada, bayan sun kwashi mutane suka yanke limamin. To wannan gairin bala'i ina za ana da shi? Yanzu haka za mu zama haka kuka so mu zauna a yi ta biyan mu ana kashewa. Bukatar da kuka yi da mu kenan. Wanga tashin hankali ku duba hatun da lokacin Jonathan ya zo lokacin Buhari, gashi lokacin Tinubu, gashi na abin ya kici ya kici, kuma abin kullum kamar karuwa yake. Wanga abin ya ba siyasa bace ba, musiba ce kawai. Ai inda musulunci yake anan abin yake kamari yayi. Ba arewa ce ba, ita ce aka so a kare. Ba su komi. Sannan ana magana manyan arewa hakatin banza na ba manya ba ne, arewa ba ta da kowa. Babu manyan arewa, 'yan iska ɗaya akwai. Ba manyan arewa, ba mutanen banza. A ƙyale ana muna cin kashin kaji haka. Ana wulakantar da mu, ana yanka 'ya'ya, ana yanka mata, ana ƙone garuruwa, a sa magari wuta, a tare mota, a kashe waɗanda a ciki, a kwashi mutane cikin sabron gada ruwa a yi daji da su. Yanzu ba da duk ruwan da aka yi mahi yawa sun ce ga kansu suke karewa. Suna
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin nasa cikin kuka. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annobar. Ga kuma addu'ar da Sheikh Musa Lukuwan yayi wacce ya ga Bello Turji, ku saurara.
Uwan Turji nan sun hana mana zama lahiya. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka kawo muna ɗauke ya Allah. Allah ka gwada mana baya ga Turji. Allah ka turmuje Turji. Allah ka halakar da Turji. Allah ka saukar da bala'i akan Turji. Da duk wani mai taimakon Turji Allah ka turmuje shi. Duk wani wanda ka bakin cikin abin da ya samu 'yan ta'adda Allah ka tura ta'addanci a gidan shi. Allah bala'i da musiba na sama da ƙasa Allah ka turo ma Turji su ya Allah. Da maki waɗanda a 'yan uwa ne masu tadda hankalin jama'a na kowane ɓangare. Allah muna roƙonka Allah ka turo musu bala'i. Allah bala'in da ka aje sama da ƙasa Allah ka turo shi ga waɗannan makiyan naka. Waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka tadda hankalin mutane, suka hana mutane zama lahiya, suka kare tattalin arzikin mutane. Ya Allah muna roƙonka bala'i duk inda yake Allah ka kawo musu shi. Allah ka saukar musu da bala'i, Allah ka saukar musu da musiba. Allah muna roƙonka Turji, Allah ka gwada mana bayan Turji ya Allah. Allah gwada mana bayan Turji ya Allah. Allah kai ka kare Fir'auna, kai ka kare Hamana, kai ka kare Samudawa da Adawa da manyan-manyan kafirai, yadda ka kare su Allah ka kare Turji. Allah Turji bai kai da tsiya gare ka ba. Ni a tsiya ni a Turji ya Allah, mun kai kukan mu gare ka Allah ka kare Turji. Allah ka yi bala'i ga Turji. Allah ka halaka Turji. Allah Turji ba komai ba ne game da waɗanda ka halaka. Allah ka halaka shi. Allah ka halaka shi. Allah ka kare shi. Allah ka saukar da bala'i. Allah ga hannuwan mu mun miƙa zuwa gare ka. Mun miƙa hannuwan mu zuwa gare ka. Allah ka kare da hannuwan mu tsiran. Ya Allah ka tuba da Turji, Allah ka halaka shi. Allah ka saukar da bala'i ga Turji. Allah ka baya mana ƙarshen rayuwar Turji. Allah duk waɗanda suka ɗaure mai gindi Allah ka saukar da bala'i a kansu. Allah ka tura bala'i a kansu. Duk wanda Allah yana kare Turji da magoya baya ne, Allah muna roƙonka Allah ka ta bayan su. Allah ka kare su, ka saukar da bala'i da musiba a kansu. Ya Allah Turji bai kai ga Fir'auna ba, ka sani ya Allah. Turji bai kai ga Fir'auna ba, Turji bai kai ga Hamana ba, Turji bai kai ga Samudawa da Ba da ka halaka su, abin da ka halaka su da shi yana nan bai rage ba, mulkin ka bai rage ba balle ya kare. Ya Allah, da mulkin nan da aka gare ka, Allah, da izzan nan da aka gare ka, Allah, da kowa ɗin nan da aka gare ka, ya Allah, kai amfani da kuwarka, Allah ka kare mana Turji, Allah ka kare mana Turji, Allah ka halaka mana rayuwa ta yi, ka ɗebe rayuwar shi ya Allah, ka halaka mana shi, ka gwada mana bayan shi ya Allah, ka gwada mana bayan shi. Duk wanda a tare da Turji, duk mai son Turji, Allah ka turo bala'i duk inda yake Allah, gida da daji, inda yake Allah ka turo mai bala'i. Ya Allah, ka isan muna akan waɗanga mutane da masu mulkin mu sun ƙyale Turji. Wai bala'i, wai a ce wai ana neman Turji, wai ruwa jallo, ga wanda ya ce zuwa ne uku wurin Turji, wai a ce ba a san inda Turji yake ba. Wanda shegantaka ce gwamnati, shegantaka ce kike yi. Miki ya ce kina neman Turji, kun san inda yake wallahi, ba ku son ku kashe shi ne, ba san abin da kun ka shirya da shi ba, amma wallahi Allah ya sani. Ni Allah cewa ana neman Turji ruwa jallo in babu shegantaka. Kuna neman Turji ruwa jallo, har wani individual mutum ya tafi samu Turji ya faɗi mai wata uku cikin wata guda wurin Turji, ba a ce ba a san inda Turji yake ba. Don ya kure da wani mutane, don ya kure da wani mutane, kuma da mutane awaki, kuma da mutane talakawa, talakawa ba sa abin da suke yi ba. Wagga magana kunya ta kuka ku ce kuna neman Turji, kuna neman Turji wani ne kuke neman shi. Kun san inda yake wallahi, kun san inda yake. Don haka da ku da shi muna roƙon ku, muna roƙon Allah duk ya san muna akan Allah ya san muna akan duk wanda ya kare Turji, kuma yana da wani kai da shi ya ƙyale shi. Duk wanda ya san rawar da zai taka wannan ta'addanci ya gushe ya kiya, Allah muna roƙon ka, Allah ka sa ta zan bala'i gare shi, Allah ka sa ta zan musiba gare shi. Duk inda kankanci da wulakanci yake, Allah ka toro min shi, Allah ka isan muna wanda wulakanci ya isa.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, da wannan muke addu'ar Allah ya kawo mana ƙarshen su Bello Turjin. Duk masu ɗaure masu gindi, walau 'yan siyasa, walau 'yan gari, Allah ka tona masa asiri tun a nan duniya. Me za ku ce akan wannan jawabin dattijan? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.